Sojojin tsaro da kare lafiyar 'yan Nijar sun yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda guda biyu wanda suke leƙen asiri a ƙauyen Dumbe wanda yake yankin Tilaberi. A cikin shirin namu kuma za ku ji tsokaci dangane da rushe jam'iyyun siyasa da shahararren ɗan siyasan nan wanda aka fi sani da Kassoum Moctar ya yi dangane da wannan rushe jam'iyyun siyasa da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi. Kamar da kuka ji a kanun labarai, sojoji a jamhuriyar Nijar sun yi nasarar kashe wasu 'yan ta'adda guda biyu masu leƙen asiri a garin Bumbe wanda yake jihar Tilaberi. Wayannan sojojin da sun yi nasarar ne kamar yadda gidan talabijin na ƙasar Nijar ORTN ya rawaito cewa sojojin sun yi nasarar kashe wayannan 'yan ta'adda ne wanda suke cikin garin Bumbe suna leƙen asiri, wanda irin wayannan mutanen su ne suke kawo duk wani rahoto suke kaiwa ga 'yan ta'addan domin su zo su aikata wani mummunan aiki. Kamar yadda kuka sani dai, yankin Tilaberi yanki ne wanda a kwanakin nan an addabi kawo hare-hare sosai a wannan yankin. To Allah dai ya ba sojojin ƙasar Nijar nasarar cafke wasu 'yan ta'adda guda biyu waɗanda suke ma manya-manyan 'yan ta'adda aiki wajen leƙen asirin ina ne yake kamata su kai hari, menene ya kamata su yi lokacin da suke shirye-shiryen kawo hari. A jiya dai aka wallafa wannan rahoto a gidan talabijin na ORTN. Wannan babban nasara ce wadda za a iya cewa sojojin Nijar sun daƙile wani sabon hari ne da 'yan ta'addan suke ƙoƙarin kaiwa, domin duk inda aka samu 'yan leƙen asiri tabbas ana shirin aiwatar da wani mummunan aiki ne, amma sojojin Nijar sun kawar da wannan al'amarin. Game da kuka sani dai, tun bayan waɗannan har-haren da aka kawo, sojojin ƙasar Nijar sun ɗauki alwashin za su ƙara inganta harkar tsaro a yankin Tilaberi, musamman harin da aka kai wanda ya yi sanadiyyar mutuwar fararen hula wajen 44, inda sojojin ƙasar Nijar suka yi alƙawarin cewa wannan harin ba zai tafi a banza ba, za su ci gaba da bincike kuma sai sun tabbatar da waɗanda suka kai wannan harin sun shiga hannu domin a hukunta su, saboda harin ya yi matuƙar muni, kuma sojojin ƙasar Nijar sun ɗau alwashin sai sun kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar Nijar. Da muka koma ɓangare guda kuma za ku ji yadda dangane da rushe jam'iyyun siyasa da gwamnatin ƙasar Nijar ta yi, 'yan siyasar ƙasar Nijar dai suna nan sai cece kuce suke yi a kafafen yaɗa labarai. Yanzu za mu samu muku rahoton shahararren ɗan siyasan nan na ƙasar Nijar wanda ake ce ma Kassoum Moctar, inda ya yi ƙarin bayani dangane da rushe jam'iyyun siyasa da aka yi a ƙasar Nijar. Amma kafin nan, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. A sha kallo lahiya.
Kahin a ɗauki wannan mataki, mun ba da shawaruka waɗanda suke kusan akasin ka ɗauki wannan mataki. To tun da an riga an ɗauki matakin, kenan a matsayinmu na 'yan ƙasa dole mu yi tunanin cewa to Ubangiji Allah ya sa wannan mataki shine zai zamantawa alheri ga ƙasarmu gabaki ɗaya. Kuma ka san in yau rushe jam'iyyoyin siyasa shi zai ba da dama a samu cikakken haɗin kai, a samu dukkan 'yan Nijar gabaki ɗaya su kalli alƙibla guda ɗaya. Kuma abin da ke da kwai, ai rushe jam'iyyoyin siyasa ba ana nufin cewa ba an kawo ƙarshen jam'iyyoyin siyasa ko ba za a ƙara yin wasu jam'iyyoyin siyasa ba, ko ba za a ƙara yin demokrasiya ba Nijar. Ba haka ba ake nihi, amma ga ana nihin cewa kamar wannan lokacin da ake ciki, wannan ƙudurin zai ba da dama kamar yadda dukkan 'yan ƙasar gabaki ɗaya za mu kallon alƙibla.
Yanzu kuma lokaci ne wanda za ku gyara zama domin sauraron shahararren ɗan gwagwarmayan nan wanda aka fi sani da Malam Hassan Ikadi, mai fitowa duk kullum yana tsokaci dangane da abubuwan da ke faruwa a cikin ƙasar Nijar. A yau dai ya yi tsokaci ne dangane da wasu al'umma maƙwabtan ƙasashenmu wanda suke jinjina ga shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani, duk da ma ba Hausawa ba ne ba, amma suna goyon bayan mulkin General Abdurrahman Tchiani, musamman abin da ya faru kwana-kwanan nan. Yanzu dai ku saurari wannan sharhi da Malam Hassan Ikadi yake gabatarwa a duk kullum. A sha kallo lahiya.
Famille, le Niger, le général Abdourahamane Tiani, désormais il est le général d'armée. Oui. Et puis il est élu pour 5 ans, président plein du Niger. Il n'est plus un président de la transition. Non.
Wallah billahi, on dirait que le Niger n'est pas un pays francophone. Parce que on connaît les pays francophones à travers le comportement de la France, les mesquineries. Le Niger n'est pas comme ça. Quand il veut faire quelque chose, paf, il fait et puis il n'y a rien. Regarde, les partis politiques au Niger ont été dissous. Pas de nyama-nyama de partis politiques encore. Un politicien ne peut pas se lever pour parler n'importe quoi encore, c'est fini. Regarde le délai qui a été donné au DG de la société pétrolière au Niger. Sans embâche. Voilà pourquoi j'ai dit le Niger est un pays à part entière. Le Niger n'est pas comme un pays francophone. Parce que quand il veut faire quelque chose, il fait. Quand il veut décider quelque chose, il décide. Quand il ne veut pas, il dit que non, on ne veut pas. Voilà pourquoi j'aime le Niger. Voilà pourquoi moi j'aime le Papa Tiani. Wallah billahi. Peuple Niger, soyez fiers du général d'armée. Papa Tiani, je vous en prie. Vous avez plus que tout. Parce que là, Papa Tiani, on ne peut pas trouver un homme comme lui. C'est rare. Je vous en prie.
Famille, très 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 bonne nouvelle pour les pays de l'AES. Et oui, notre général de brigade, Abdourahamane Tiani, est désormais le général des armées, Abdourahamane Tiani. Et oui, le général Abdourahamane Tiani a été élevé au grade de général des armées. C'est de ça qu'il s'agit. Et oui, et ce n'est pas terminé. Tous les partis politiques au Niger ont été dissous. C'est de ça qu'il s'agit. Notre papa Tiani le lion. Et oui, ce n'est pas terminé la famille. Le général des armées, Abdourahamane Tiani, est désormais le chef de la République du Niger. Et oui, pour un mandat de 5 ans. 5 ans, hein. 5 ans, 5 ans là, c'est 50 ans pour nous. La famille, on partage au max, la famille. Bonne nouvelle pour les pays de l'AES. Longue vie à notre général des armées, Abdourahamane Tiani, c'est de ça qu'il s'agit. Et oui, longue vie à son excellence le général Assimi Goïta. Longue vie à son excellence le capitaine Ibrahim Traoré. Et oui, il mérite plus que ça. Ces trois présidents méritent d'être élevés au grade des maréchals. Et oui, c'est de ça qu'il s'agit. Vive l'AES, la patrie ou la mort, nous vaincrons. C'est de ça qu'il s'agit.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, kenan a ce Juma'a. Tunda dai muna cikin daren Juma'a ƙarhe daidai wannan bidiyo da nake daidai ƙarhe 4 na dare, kenan sai a ce Juma'a. Yawmul Juma'a, vendredi a 28 ga wata na ainihin wato tara na Musulunci Ramadan, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 28 ga wata na 3 Mars miladiya 2025. Alhamdulillah. Muna bayyana muku cewa wato bayyanuwar wannan al'amari mai daɗi, wannan tarihi da aka kafa a ƙasar Nijar, wannan jagora wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ma mutanen Nijar, mai kishin ƙasar Nijar, mai son ƙasar Nijar, 'yan Nijar suna son shi, da Hausawa, da waɗanda ba Hausawa ba, da Larabawa, da wani iri. Zan ci gaba da kawo muku bidiyoka N na N in ji Bature, na kyaukyawan yabo da suke yi ga wannan bawa Allah. Wallahi wannan bawa Allah aya ce daga cikin ayoyi Allah Maɗaukakin Sarki. Allah na yi gadama. Da haka ba abin da kun ka iya yi, in za ku zubar da makamman faɗa ku taho a tahi tare da ku mu gina ƙasar mu ta Nijar, ku zubar da makamman faɗa. Ku zub da siyasa, ku zub da ƙeta da baƙin ciki da makirci da gilli da toggo, duk ku zub da.
Za a karɓe ku hannu biyu, ku taho mu kama mu gina ƙasar mu ta Nijar. Da wallahi wannan bawa Allah kainuwa ce da sha Allah. Haka Allah ya ga dama ya kawo ma mutanen Nijar shi dai ya ciyar da ƙasar Nijar gaba tare da wannan bawa Allah. Allah ya kawo soyayya shi ya saya a cikin zuciyoyin 'yan ƙasa. Kun ji yanda waɗannan bayan Allah waɗanda ko Hausa ba su ji, mabambantan birane, kowane irin abin da yake badawa na ra'ayinsa. Ka Allah ya saka muku da alheri. Kuma da yawa daga cikin 'yan Najeriya mun gani waɗanda suna ta mana fata alheri, suna masa addu'a, su ma za mu dawo a kansu wani lokaci insha Allah. 'Yan na 'yan za mu ci gaba da gode muku akan irin namijin ƙoƙari da jajircewa da hangowa gaskiya ta mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, shugaban jamhuriyar ƙasar Nijar, General Darme. Haka Allah ya ga dama. Saboda Allah mun gode maka, Allah muna ƙara gode maka, Allah muna baka amana wannan bawa naka, Allah ka tsare mu shi. Allah dan tsarkin sunayenka, Allah dan izzarka, Allah dan ƙudurarka, ya Allah dan buwayarka, ya Allah dan kasancewa ka la ta'khuzuka sinatu wala nawm. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Duk inda maƙiyansa suke Allah ka karya masa, duk inda maƙiyansa suke Allah ka karya masa, duk inda maƙiyansa suke Allah ka karya masa. Jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa, na cikin gida da na waje Allah ka karya masa. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka kare muna su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Wallahi al'amarin ƙasar Nijar ya ɗauki hankalin al'ummar duniya. Muna ke yawo cikin social media lungu da saƙo. Duniya gaba ɗai saboda ganin wannan bawa Allah jajirtaccen namiji wanda ya yi tsaitsayin daka dai ya ceci ƙasar Nijar da al'ummar da ke cikin Nijar. Ayi hursh, ayi hurjin Musa, ayi duk irin abubuwan da aka ayi tuggu, ayi makirci, in sun yi magana a juya, in ayi aiki a ce kaza na, in ayi kaza ayi kaza, in ayi kaza ayi kaza, babu irin makircin da baku kulla ma wa'annan bayan Allah majalisar ceton ƙasa CNSP, amma dai a ƙarshe dai kuna a ƙasa warwar. Duniya ta rige ta ga wallanku. Da haka ba ka iya lalata abin da Allah ya gyara. Allah ka ci gaba da tsare mu na su bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyumu ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.